Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka. Babi na 55. Sai na jiyo cikin ƙarfin hali idona yake son kallo saboda ya fahimci yanayina. Ni kuma sai na ƙi basa dama. Jikina ne ya ƙara yin sanyi saboda ba jimawa mun yi magana da Anty Fadila. Ta ce ita da mijinta za su zo filin jirgi ɗaukan mu. Sai mun je gidanta mun huta sannan su raka mu sabon muhallin mu. Da ita ta je jiya ta ƙara gyara shi bayan kamfani ya zo ya saka kayan furnitures. Har muka ga waya ban samu abin da na gaya mata ba. Ina jin kunyar gaya mata cikin masu sauka a Lagos ba Fa'iza a ciki. Ledan hannuna na miƙa masa, sai ya saki baki yana kallo na. Cikin sanyin jiki ya ce, "Me wannan kuma?" Kai tsaye na ce, "Duba ka gani mana." Sai ya amsa yana buɗewa ya gani, lokaci ɗaya yana kallo na da mamaki da alamun ƙarin bayani. Da sauri na ce, "Kayanka ne. Tun daga lokacin da ka jingine aurena da kai na daina amfani da duk wani abu naka. Abinci dai na ci, sannan ka bani wajen kwana darajar ƴaƴana. Na gode ƙwarai Ishaq." Na faɗa ina kallon sa ido cikin ido. Yadda ya kafe ni da ido ne ya sa na san ƙarin bayani yake so. Sai na yi ta maza na ce, "Ka yi haƙuri Ishaq, ba zan iya bin ka Lagos ba." Cikin ɗaga murya ya ce, "What? Wannan wata irin magana ce Fa'iza? Da Allah ki bar wannan wasan, bana so." Ya faɗa har yana ɗaga min hannu. Sai na yi murmushin takaici kafin na ce, "Ba wasa nake yi ba, da gaske nake yi. Dama na faɗa maka ka bani lokaci na ga ko zan iya ba mu auren mu wata dama ko ba a yi haka ba." Kamar gaula haka ya ɗaga min kai, sai ya bani damar ci gaba da magana ina faɗin, "To abin da na daɗe da yankewa kenan. Rasa aikinka da abin da ya faru ya sa na dakatar da ƙudurina. Amma yanzu tunda ka samu aiki komai ya wuce, zamana da kai ya ƙare. Dama auren ka na jingina ne, shine nake roƙonka ka ƙarasa ɓalle sa daga wannan jingina, ma'ana ka furta min saki da kanka." Na gama faɗa ina mai da hawayen, lokaci ɗaya ina jin ƙwarin gwiwa na shiga ta. Shi kuwa ledan hannuna ne ta kubce ta faɗi cikin tsananin firgita kamar ƙiftawan ido. Na ji ya damƙi ƙafafuna duka biyu yana faɗin, "Fa'iza, ki daina irin wannan wasan. Wani irin saki? Ki yi tunani mana, kina tunanin zan iya sakin ki ne? So kike na rabu da ke Fa'iza?" Kai tsaye na gyaɗa masa kai cikin idonsa na ce, "Ƙwarai haka nake nufi. Ka sauke min aurenka domin ba zan so ka ci gaba da zama da matar da baka so ba. Ka auri zaɓinka a wancan lokacin. Ka ce na yi maka adalci in barka ka yi rayuwa mai daɗi da matarka. Ni ma a wannan karon ina neman wannan adalci. Ni ma a wajenka, ka yi haƙuri ka sake ni. Daman a jingine nake kamar yadda ka faɗa." Ban ko gama magana ba kawai na ga ya sake ni da ƙarfi yana faɗin, "Wasa kike Fa'iza? Har mun shirya, jirgi na jiran mu fa. Kowa ya san yau za mu tafi, sai yanzu ki sauya magana? Ga yara can na murna, sai na fita na ce musu me? Su mama na tsakar gida, me zan gaya musu? To wai kina nufin na tafi ni kaɗai daga ni sai yara? Wa zai kula da mu Fa'iza? Rayuwar mu ta fara da ke kuma dole mu ƙarasa tare Fa'iza, har abada." Cikin tsawa da ɗaga murya na tare sa da faɗin, "Amma akwai jingina cikin auren namu ko? Sannan akwai tozarci da wulaƙanci duk a ciki ko? Ka yi haƙuri, na riga na yanke hukunci. Ba zan iya ci gaba da zama na da kai ba." Sai juyo yana kallo na cikin fita hayyaci yana faɗin, "In na sake ki na lalace Fa'iza. Kin manta abin da baba ya faɗa min? Ya ce in na rabu da ke na rasa mata ta gari, sannan ba zai taɓa yafe min ba in na bar ki. Don girman Allah ki bar wannan maganar. Ki bari muka isa can na yarda mu zauna da mama ki faɗa mata komai ta yi mana sulhu. Amma zuciyata ba za ta iya ɗaukan wannan maganar ba. Please ki bari don Allah." Ya faɗa har yana haɗa hannayensa. Gaba ɗaya firgici sun bayyana a saman fuskarsa, gaba ɗaya jikinsa kuma sai rawa yake yi. Ina kallon sa kamar zai yi rauni, sai kawai na tuna da irin zaman tozarcin da na yi da shi na tsawon shekarun aurenmu. Kuka ya ƙwace min, na juya bayana ina faɗin, "Ka yi haƙuri, ba zan iya ba." Sai kuka shaɓe-shaɓe. Ban sani ba ashe duka min yayi, sai ji na yana jan hijabi na. Ban san lokacin da na jiyo har ina bangaje sa ba. Cikin ɗaga murya da ban san ina da shi ba nace, "Zaka iya," nace, "Ishaq, zaka iya rayuwa ba tare da ni ba. A baya ka zauna da wata macen inda ba ni kuma baka mutu ba. Na fuskanci ƙasƙantacciyar rayuwa a gidan aurenka. Na fuskanci tozarci a wajenka da wajen danginka a ƙarƙashin aurenka. Ka raba ni da kowa nawa, ciki har da mahaifiyata. Ka raba ni da ƴan uwana. Duk wani mai sona baka ƙaunarsa. Baka son ganin dariyata sai kukana. Ba a macen aure ka ɗauke ni ba, ka ɗauke ni a baiwa mara gata. Ni ce Fa'izan da kake bari na wata da watanni saboda wata mace.
Ni ce Fa'izan da na ɗauki dukkan tozarcin 'yan uwanka har da na dangin matarka saboda Fa'iza ba ta da gata. Fa'iza ba kyakkyawa ba ce, sannan ba ta da ilimin zamani, ba wayayyiya ba ce, kuma ba 'yar gayu ba ce, sannan ita ba fara ba ce, ba ta kuma iya haihuwar fararen 'ya'ya ba. Ni ce Fa'izan da kake kira na mara amfani, Fa'izan da aurenta bai amfana maka komai ba. Ni ce Fa'izan nan wannan mai raunin ji wacce kake ka tsani magana da ita saboda tana sa ka ihu. Ko ka manta ne? Ni fa ni ce fa kake kiran ba za ka iya rayuwa a inda ba ni ba. Ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake yi. Na ƙarasa faɗa cikin tsawa. Lokaci ɗaya kuka kawai sai na zube saman kafet ina wani irin kuka mai cin rai. Ban sani ba ihu na magana ta ya ban sani ba magana ta ya sa su mama suka rugo ɗakin. Duk a gabansu na riƙa amayar da abin da ke cikina. Su kansu jikinsu ya yi sanyi, sannan sun kasa gane wannan abubuwan. Shi bai ma gansu ba sai ya rarrafa cikin fitar hayyaci yana ƙoƙarin riƙo ni. Na yi maza na yi baya da jajayen idanuwana ina ta faɗin kar ka taɓa ni. Kar ka ƙara, in ba haka ba wallahi zan sharara maka mari. Na faɗa ina nuna sa da yatsa cikin ɓacin rai da bata gani na a ciki ba. Sai ya kasa ƙarasowa gabana. Cikin rawar baki da na murya ya ce, Fa'iza, ba kin ce kin yafe min ba, me yasa? Kai tsaye na ce, eh, da gaske na yafe maka, amma ba shi zai goge taban da ka yi ma rayuwata ba. Dalilin ka aure ya fita kaina, na tsani duka maza, sannan nake tausaya ma mata ire-irena da tunanin wace irin rayuwa su kuma suke fuskanta a gidan nasu auren. Ka taɓa tunanin ko sau ɗaya ka min adalci? Na ce ka taɓa wannan tunanin? Sai kawai na ƙara fashewa da kuka ina faɗin a gabana ka kori 'yar uwata ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, har kana iƙirarin in ka ƙara ganin ta a gidanka za ka haɗa ta da hukuma. Ashe ko bata ci darajar aurenka da kake yi ba, aurena da kake yi ba, ba za ta ci darajar zumunci ba Ishaq. Mahaifiyata ta rasu bata san daɗina ba har ta koma ga Allah. Ban taɓa zama da ita na yini ɗaya ba. Ranar da za ta rasu ma baka bar ni na kwana da ita ba, ta rasu ban sani ba. Na rasa uwata amma ko gaisuwa baka min ba. Kana wajen wacce ta fi ni muhimmanci a wajenka. Sai da ka dawo baka iya ce min Fa'iza yi haƙuri ba. Sai duba na kai ka ce min wai ashe kuma babarku ta rasu. Wai ne ma baka tabbatar ba. Shine kake so na manta? Ko ko yadda ka ware ni daga cikin sauran mata a dalilin aurenka. Na rantse da Allah ba zan bi ka ko ina ba. Daga nan Karofi zan koma. Dama ranar da baba ya ce zai haɗa aurena da kai, mama ta koro ni. Sannan sai alƙawarin ba zan koma mata gida ba. Karofi na koma wajen Gwaggo, kuma a can aka ɗauke ni, aka ɗauko ni. Nan duniya bani da gatan da ya fi Gwaggo. Gabanta zan koma na zauna domin fuskantar sabuwar rayuwa. Na ƙarasa faɗa ina share hawaye. Lokaci ɗaya na miƙe da sauri ina faɗin Zainab za ta iya kula da kai. Yara kuma Amin da Anum sun girman da za su iya kula da kansu. Ahmad da Musi ba su da matsala, za su kula da su. Ba lalle ba ne don na fara rayuwata da su na ƙarashe da su ba. Haka Allah ya ƙaddara. Labarin ya ƙare daga wannan lokacin. Na faɗa lokaci ɗaya ina ɗaukan ƙaramar jakata. Mama na gefe sai sharan ƙwalla take. Haba Fa'iza, ku ba yara ba ne. Yi haƙuri mu tafi, in mun je can sai a zauna a fahimci juna. Kallonta ne kafin na yi murmushin takaici. Na tuna har da ita a masu biye mama suna cin zarafi. Sai kawai na kaɗa kai ina faɗin bakin alƙalami ya riga ya bushe, Anty Huri. Na kaɗa kaina zan fita waje. Ishaq ya yi kukan kura ya sha gabana yana riƙe hijabina, na ɓalla masa harara ina faɗin cikin cika ni kafin raina ya ɓaci. Ya ƙi ko saki na, faɗi yake. Fa'iza, ina zaki? Fa'iza, kada ki yi min haka, me zan ce ma yaran can? Fa'iza, Fa'iza. Shar kuka abin da ban taɓa gani. Kai na kauda, abubuwan suna damun kamar yanzu komai ke faruwa. Ƙwace hijabi na na yi ina faɗin na faɗa maka kuma ba zan ƙara faɗa maka. Na gama aure da kai. Na tsani aure, na tsani kowane zamantakewa. Ka sauwaƙe min ko kuma ka ƙara turbuɗe shi. Dama jinginanne ne. Na ture sa zan wuce sai ya maƙale ƙafafuwana yana faɗin kada ki yi min haka Fa'iza, kada ki yi min haka. Kasa ƙwace jikina na yi sai kawai na juya ga mama tana kuka ni ma ina hawaye. Na ce mama ki faɗa Mama, ki ce masa ya cika ni don Allah. Sai mama ta sunkuyar da kai. Sai a lokacin ya ga su mama, sai ya sake ni ya runtuma wajenta. Ni kuma sai na kwashi sauri na fita daga falon. Ina fitowa sai na yi turis ganin yaran duk tsaye suna jin abin da ke faruwa. Ga Anty Binta ita ma. Cikin mamaki ta ce, "Fa'iza, me ke faruwa ne? Har ƙofar gida ana jin hayaniyar ku." Ban ba ta amsa ba Ishaq ya fito riƙe da hannun mama ya kawo ta gabana. Mama, ki gaya mata wallahi na yi nadama. Ki gaya mata abin da baba ya sha faɗa min. Ya ce in na rabu da ke zan lalace. Fa'iza, ko so kike kada na yi albarka? Komai ban ce ba, kaina na kallon ƙasa ina ɗigar ƙwalla. Mama ma sai sharan hawaye take yi. Anty Binta ta kalli Anty Hure tana faɗin, "Anty, me ke faruwa ne?" Anty Hure cikin damuwa ta ce, "Fa'iza ce ta ce ba za ta bi sa Lagos ba. Tana neman saki ne da wasu maganganun da ban gane ba." Sai ta waro ido kamar yadda yaran suka yi. Cikin wani yanayi ta ce, "Fa'iza, yanzu kuma kika ma zauna da shi a bai da shi, sai kuma yanzu da daɗi ya zo sai ki ce haka? A'a, ku bari mu je can sai mu zauna mu tattauna." Kallon ta na yi ina tuna yadda ta yi tsawon shekaru tana tozarta ni. Sai na ce lokacin da bai da aiki, wannan yanayin da mata ire-iren Fa'iza ya dace, shi yasa ban taɓa batun a wancan lokacin. Sai yanzu da komai nasu ya dawo, sai na yi tunanin lokacina ya ƙare. Dukkansu tsaye suka yi sun kasa magana. Ina gani Anty Binta na zaren ido, sai kawai na yi dariyan takaici kafin na ce, "Na kwashe fin shekara 10 ina bautar aure, kuna ganin komai amma ba ku taɓa zaunar da shi kun faɗa masa bai kyauta ba. Sai ni yau dan a shekaru 15 da aurenmu na yunƙura sai ku nemi danne ni. Wannan karan ba wanda ya isa ya hana Fa'iza tafiya. Zan tafi tafiya ta har abada." Ina gama faɗin haka na ratsa mama zan wuce, sai ta riƙo hijabi na tana kallo na. Yanayinta zai saka ni rauni, sai na ɗaga kaina sama cikin murya ta ce, "Ki yi haƙuri Fa'iza, ba domin isansa ba, ki yi haƙuri." Ta faɗa tana nuna su Amir. Anum har ta fara kuka da su Ahmad. Zuciyata ta karye amma ban damu ba. Hawayena na shitata saman fuskata na ce, Ke kan ki shaida Fa'iza bata dace da ƙanki ba. Yaran nan kuma rabo ne Allah ya sa na same su. Maraici kuma ba zai sa su yi maraici ba. Mama, kina nan ga Zainab, sannan shi ma babansa zai kula da su. Na faɗa ina kallon su. Bana so na ci gaba da magana a gaban su kada su ji, kamar ma Anan da Amir tunda suna da wayensu. Na tuna lokacin da Anty Binta ta zo ita da mama suna min watsi da kaya akan sai na bar gidan. Me yasa yau dan na ce zan tafi sai su damu? Wani tuƙuƙi ya taso min da ya sa har jiri na fara gani cikin duhun ido. Na jiyo ina faɗin, "Dama kuna so na tafi. Aurena ba alheri ba ne, ko ba haka kuka faɗa ba? Me yasa dan yau na ce zan tafi kuke magiyan kada na tafi?" Wallahi kaina tuni ya ɗauki dami domin kuka na fara fashewa da shi. Na juya ga 'ya'yana da suke kallo na cikin rauni, hatta Amir da ba kasafai ake ganin kukansa ba yau har da majina. Ahmad kuwa da gudu ya nufe ni ya rungume ni yana faɗin, "Umma, zan bi ki ni dai." Musti ma ya ƙaraso yana kuka ya riƙe min hijab gam yana faɗin, "Ni ma Umma zan bi ki." Ina kuka suna kuka. Amir na tsaye shi bai zo ba. Na ɗago ina kallon sa cikin kuka na ce, "Amir, ku yi haƙuri. Ka zo ka taimaka min ka lallashi ƙannenka." Sai kawai shi ma ya rugo da gudu ya rungume ni yana faɗin, "Umma, za ki tafi ki bar mu? Don Allah kada ki tafi Umma, kada ki tafi ki bar mu." Sai kuka. Yadda suke kukan ne yasa na ji gaɓɓina sun yi sanyi. In na tafi na bar su, yaya rayuwarsu za ta kasance? Sai na juya ina kallon Ishaq da idanuwansa suka kaɗa jajir. Sai kawai na ji duhu ya rufe ni. Da hanzari na yakice su a jikina. Na duba bisa gwiwowina dukkansu na riƙe hannayensu cikin nawa. Sannan na ɗauki na Amir na riƙe ina faɗin, "Ba inda zan je, ina Karofi, gidan Gwaggo zan koma. In ina da buƙatar ganin ku zan zo ko ku zo wajena. Sannan zan riƙa kiran ku a wayar antunku muna gaisawa, kun ji ko?" Ahmad ya maƙale kafaɗa yana faɗin, "Ni dai Umma zan bi ki." Musti ma haka ya ce. Anum sarkin kuka ta ce, "Umma, ki tafi da mu can gidan Gwaggon mana." Ina girgiza kai hawaye na zubo min na ce, "Ba zai yiwu ba." Ku Riƙa karatun Ƙur'ani, ku riƙa bita da azkar ɗin safe da maraice, banda abokan banza. Sabon waje ne, ba ku san kowa ba. Kada ku manta da tarbiyyar da na baku. Hanim, ke ce mace, ki riƙa taimaka ma antinku da ayyukan gida. Kina ji na ko? Sai gaba ɗayansu suka ɓare min baki. Amir jikina ya faɗa yana faɗin, "Umma, mu ba ma son antin, ke muke so." Hawaye suka kwaranyo min. Na ƙanƙame sai ina kuka. Hanim ta ruƙa wajen babansu tana faɗin, "Dada, ka je ka ce Umma kada ta tafi." Ta faɗa tana jan hannunsa. Sai ya biyo ta har gabana, shi ma duƙawar yayi yana faɗin, "Dan Allah Fa'iza, ki duba yaran nan." Na ja hannun su Ahmad da Musi. Su Amir suka biyo bayana. Muna zuwa ƙofar gida masu motoci na jiran mu. Sawa na aka fito min da akwatina da jakunkuna na. Na ce a saka min a ƙaramar golf ɗin nan. Mama na gefe tana sharan ƙwalla. Su Ahmad na ta kuka har lokacin. Sai na daure saboda ba zan bari su hana ni tafiya ba. Key ɗin gidan na isa gaban Ishaq na danƙa masa. Ina faɗin, "Key ɗin gidan nan ne, sauran kayana in ka sauke min zan zo na kwashe."